Yanda Allah yake da iko akan halitta, sai a ce ai wasu halittan wannan Allah ke da iko da su, wannan halittan wannan, ai da sai ka ga da wani sarkin zai yi ra'ayin da shi halittan shi wasu ba za su mutu ba, wani kuma zai yi shi wasu a cikin halittan shi ba za su yi ciwo ba, wasu a cikin halittan shi, ka gane, ba za su yi talauci ba, wasu ba za su yi jahilci ba. To kaga da an samu saɓani. To amma da yake duk halitta bai ɗaya na Allah ne, wannan sai kaga suna zaman lafiya, wannan ba sa zaman lafiya, wannan suna cikin buƙata abu kaza, wannan ba sa buƙatan abu kaza, ko ba haka ba? To haka Allah yake, shi kaɗai ne. Lama ƙadar, inda bai da wannan ikon da bai samu iko akan halitta ba. Law lam yakun hayyan, da a ce Allah ba rayayye ba ne, Kuma da a ce bai zamo mai nufi ba, Ma'ana kuma da bai zamo masani ba, Kuma da bai zamo mai iko ba,
Muridan. Aliman. Wa qadiran. Lama ra'aita alama.
Da baka ga wani halitta ba.
Wattali fi sittil qadaya.
Wato shi mu, kana ji ko? To mu rayayyu ne, amma wata ran rayuwanmu ba ta, amma banda na Allah, shi rayuwansa ba yankewa, shine lam yakun hayyan murida. Kuma da Allah bai zamo mai nufi ba, kana ji ko? To da baka ga wani halitta sun zama suna da fifiko cikin halitta ba. Shi Allah mai nufi ne, ka gane ko? Mai nufi ne. Nufin Allah da mu da bambanci. Yanzu kai, kana ji ko? Sai ka gina gidan nan, amma abin da kake nufi da gidan daban, abin da ya sa ka gina gidan kake nufi da gidan, abin da zai zo ya yi a kan gidan kuma daban. To amma ban da Allah, mu yanzu kaga wannan sai ya zama ɗanka, wannan sai ya zama ɗanka, amma abin da kake nufi a kansu daban, abin da kuma zai faru da su daban. To kaga abin da kai kake nufi da su in bai dace da nufin Allah, ko ba haka ba? To shi yasa mu muke da muradu, ba mu da muridu. Kana ji ko? Shi yasa ka ga a maganganun Shehu Ibrahim yake cewa wato ina so in zama muradu ba muridu ba. Wato ya koma can ya zama abin da muradin kan shi ba muridin shi ba, domin shi abin da yake nufi a gurin a rayuwansa daban, abin da Allah yake nufi da shi daban. Kana ji ko? Yasa wani wurin zaka ji yana cewa li annani wato muridu la muradu. Kaga akwai inda Shehu Ibrahim ya faɗi haka. Kai yanzu sai ka haifi ɗanka, wannan ɗan naka kana nufin ya zama mai kuɗi, wannan kana nufin ya zama mai sarauta, wannan kana nufin ya zama malami. To in bai dace da nufin Allah ba, ba zai yiwu ba. Wannan sai ka nufi zama ɗan kasuwa, ƙarshe sai ya je ya zama almajiri. Wannan sai ka nufe shi ya zama mai sarauta, ƙarshe sai ya je ya zama talaka. Kaga nufinka daban, nufin Allah daban, ko ba haka ba? Eh. To shi yasa ka ji kullum muradinka ya dace da muradin Allah. In ya saɓa da muradin Allah, to baka da yadda za ka. Yanzu sai ka auri mata, yadda kake nufi da matanka daban, yadda take nufi daban. Na'am, haka nan kuma alima, shi Allah masani ne. Sai ka zama malami, amma kuma ɗanka ya zama jahili, ko ba haka ba? To ba a nufe shi ya zama malami ba. Yanzu gidan nan duka, gidan nan, mai gidan nan shi ya kawo duk abin da yake gidan nan, shi ya ijiye gidan nan. Kaga da ya zo ƙofar gidan nan ya san gidan shi, amma